Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a'azara Allahu ila mri'in, Allah ya yanke uzuri ga duk mutumin da akhara umrahu, ya jinkita rayuwa tai, hatta balagahu 60 sana, har ya kai shekara 60. Don haka duk wanda Allah ya wa jinkiri har ya kai shekara 60, to Allah ya yanke mai hanzari. An je lahira ko ya ce amai sai in yi wani aiki, a ce duk shekarun da a baka har shekara 60 cikin su baka samu abin da kake mai da hankali ka lura ka dawo ga Allah ba. Ya zo da wata riwaya, laqad a'adhara Allahu ila abdin, lalle Allah ya ba da uzuri zuwa ga wani bawa, ahyahu, wanda Allah ya raya shi, hatta balaga 60 aw 70 sana, har ya kai shekara 60 ko 70. Laqad a'adhara Allahu ilaihi, laqad a'adhara Allahu ilaihi. Annabi ya ce lallai Allah ya yi mai uzuri, Allah ya yi mai uzuri. Akwai wasu malaman da suke ganin cewa ba ma sai an kai shekara 60 ba. Ya zo daga Ali bin Hussein Zainul Abidina ya ce miqdara 17 sana, duk wanda Allah ya kai shekara 17 to ya mai jinkiri. Don haka tun kana shekara 17 ka sai Allah ya maka jinkiri. Haka ya zo daga Qatada ya ce ilamu anna tulal umri hujja, kusan tsawon rayuwa hujja ce da Allah yake kama mutum da ita. Don haka ana nan ana kwana a tashi, kana birthday, kana ta buki, kana ta jin daɗi, hujja ce kake tara ma Allah a kanka. In ka ce ai ban yi 40 ba, sai a ce 39th birthday ga cake ɗin da ka yanka. Ka kai da ka hodi aka taya ka murna, 38 ga wanda ka yi, 36 ga wanda ka yi, sai ya ta kawo ma. Don haka Qatada ya ce duk wanda Allah ya ba dogon rayuwa ya yanke mai hujja, hujja ce Allah yake ta tara mai a kwana a tashi. Ya ce na yi ma jinkiri, ba jinkiri kake so ba, ban anshi rayuwarka ba bana, wata shekara, wata shekara. Sai ce fa na'udhu billahi an nu'ayyara bi tulil umri, muna neman Allah tsari ranar lahira kada a aibata mu da dogon rayuwa. Allah ya ce muna alam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, ba mu raya ku ba ga abin da wanda ke tunawa ya kamata ya tuna. Don haka alam nu'ammir aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, shin ba mu raya ku ba wanda duk ya so ya tuna cikin ku ya dawo yake tunawa? Don haka sai ce wa qad nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka, wa inna fihim la ibnu 18 sana, cikin wanda Allah ke nufi da wannan aya akwai dan shekara 18. Don haka da lokacin da ka balaga, duk abin da aka baka na ƙarin shekaru to jinkiri ne aka yi ma wanda yana iya zama hujja a kanka, sai in ka yi amfani da shi wajen bauta ma Allah sai ya zama hujja gare ka. Don haka ko Qur'ani, wal Qur'anu hujjatul laka wa alayka, Qur'ani ma hujja ne gare ka ko a kanka. Ka karanta, ka hardace, ka iya karanta, mi ka yi aiki da shi? Ko kuma ka ce ma Allah na karanta kuma na yi aiki da shi, ka faɗi kaza haram ne ciki na gudane shi, ka faɗi kaza ya kamata a yi kuma na yi. Don haka sai ya kasance hujja ga wanda ya karanta shi na shiga aljanna. Haka ita ma rayuwa take, ko dai ta kasance hujja ga wanda ya yi ta da yawa, ko kuma ta kasance hujja gare shi. Allah ya sa ta kasance hujja gare mu ba a kanmu ba.